Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya sa jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya, to wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarrabi, laƙani ne mujarrabi, sai dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma in dai ɗan kasuwa ne kai ko 'yar kasuwa ce ke, mutum so yake Allah ya masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi wannan sirrin. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya maka nasimi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, huluna kake sayarwa, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancin ki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma ke ma dukkan abin da kike sayarwa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, da farko idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko 'yar kasuwa mace kana so za ki yi wannan sirrin, to da farko dai ko ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, to mutum zai siyo dibino ne yauwa, kuma mutum ana so ya siyo kwano uku. Idan mutum ya siyo dibino kwano uku, to sai ya zo sai ya ajiye dibinon. Idan ya ajiye dibinon nan, to misali ace kaman kana so za ka fara aikin yau, kana so za ka fara yin addu'ar yau, to misali sai ka siyo dibinon yau, sai ka zo sai ka ajiye shi. Idan ka ajiye, amma ana so a siyo kwano uku ne. To idan ka siyo kwano uku sai ka zo sai ka ajiye. Idan ka ajiye, to za ka bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ma mace ne sai ki tashi sai ki yi alwala. To ko mace ko namiji, sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin. To bayan mutum ya yi sallama, mutum sai istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sai masa ya faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya.
Sai ya faɗi, ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. To sai mutum ya yi shi 300. Sai ya wuridin amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun, shi ma 300. Sai mutum ya wuridin la hawla wala quwwata illa billah 300. Sai mutum ya yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, shi ma 300. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 9. Yau idan ka yi da daddare, washe gari sai ka ɗauko dabino wanda za su kai dai kamar irin guda 100 haka, sai ka rabarwa mabuƙata. To kullum za ka yi tsawon kwana 9, rana ta 10 za ka samo zabi guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabarwa almajirai sadaka. In dai so kake jama'a su riƙa zuwa sayayya wajen ka, yi wannan sirrin insha Allah.